Sai ya kirawo shugaba. Yake zan gaya maka yadda nake ya shugaba. Saboda wannan tana daga cikin gwal ɗin Ƙur'ani. Tana daga cikin ayoyi waɗanda su ba maganar siffofi suke yi ba. Suna magana ne akan ainihin zati. To waye isa a yi maganar nan da shi sai annabi. Sai ya ce ƙul huwallahu ahad. Amma a can mu namu da yake mu ba 'yan ajin farko ba ne, ai kaga sai yake ka gaya musu ƙul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum, to mu kenan, annama ilahukum ilahun wahid. Ka gaya musu ya Rasulallah, ka ce da su ubangijinsu da suke bautawa Allah ne ƙwaya ɗaya, wahidu kenan. Da an ce wahidu to na biyu yana nan. To shi kuwa dan haka shi isa zaka ga ƙarfin jazamu na ɗan adam in dai ba manzon Allah ba ne, to yana da rauni malam. Sai gane Allah sai ya yi wa ɗan adam wahala, in yana tafa wani lokacin sai abin ya zame masa. Shi kuwa shugaba da za a gaya masa ilimin wahadaniyar Allah, sai Allah ya ce to can da na ce ilahukum ilahun wahid, to kai banda kai ya Rasulallah. Kai idan zan gaya ma ɗayan takata sai na kai taka daban zan gaya ma. Ɗayan takata ba irin yadda na gaya wa sauran bayi ɗayan taka zan gaya ma ba. Na ce ƙul, kaji shi kaɗai ya fake nan, ba kowa a ciki. Ƙul faɗi fili a fayilin cikin nan manzan Allah kaɗai ne a ciki. Ka ce ka yadda ka tabbatar ya Rasulallah. Mu kuma can ga namu ajin can. Ka tabbatar cewa ƙul huwallahu ahad, ni ahadu nake a iliminka ya Rasulallah. Duk wanda ba kai ba da wahidu ya sanni, kai kaɗai ne ka sanni da ahadiyya kurum. Don haka shi isa ya ka kwana ba ko sisi a jiwonka ka dinga cewa alana istirahatu. Kuɗi su sa ka kasa bacci a gidanka, ke ka rabar da su tukunna, ke ka ce yanzu nan na huta, saboda kana mu'amala ne da ahadiyatu, da ahadu kake mu'amala. Mu ko da wahidu muke mu'amala. Kullum so kake akawun ɗinka ya cika, ka samu kuɗi, lissafin kuɗinka ya daina koma baya. Idan abubuwa sun taso ka rasa yadda za ka. Shi ko wannan ahadiyya sai annabi. Ya ɗau mutum 300 ya je Badar da su, yana kallon mutum 1000 ya ƙi koma gida. Ya ce a haka za a yi yaƙin, saboda saninsa da ahadu. Allahu akbar. Saboda saninsa da ahadu, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Duk faɗin kaunu kai na ɗora wa aikin ka gaya musu Allah. To in ba wanda ya san ahadu ba, ba zai iya wannan aiki ba. Zai iya ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shi yasa Allah ya gaya masa a cikin qul huwallahu, ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.